وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba manta ba, muna cikin Kitabul Buyu a wannan littafi na Muwatta ta Imam Malik. Muna babi na 22, babin da yake bayani babu bai'i ta'ami bi ta'ami la fadala bainahuma, babun siyar da abinci da wani abincin irinsa amma ya zamanto babu fifiko a tsakaninsu. A sai da abinci da abinci ba tare da an bambanta tsakanin abinciccikan ba, shine babun ko? To muna cikin wannan babi. Imam Malik ya mana bayani a baya cewa yadda lamari yake a wajen malaman da ya samu a Madinar Manzon Allah, waɗanda su ne suka ɗauki ilimin sahabban Annabi suka koyar da malamansu, su kuma suka koyar da su Imamu Malik. Yace to yadda ya gani a wajensu suna ba da fatawa ba a sai da alkama da alkama, ko dabino da dabino, ko dabino da alkama, ko alkama da zaiti, ko da alkama da zabibi, sai dai in wani ko ma dai wani irin nau'i na abinci. Ya ce sai in ya zamanto daidai wa daida, idan jinsinsu ɗaya ne, sannan kuma ya zamanto babu tafaduli kuma babu ta'ajili. Sharaɗin siyan abinci da abinci ɗan uwansa, a siya ya zamo daidai wa daida, sannan kuma ya yi shi hannu da hannu ba tare da jinkiri ba. To ya ce ƙala Malik, Imam Maliku ya ce wa iza ikhtalafa ma yukalu aw yuzanu mimma yu'kalu aw yushrabu fa bana ikhtilafuhu fala ba'sa an yu'khadha min husnani biwahidin yadan biyadin, wala ba'sa an yu'khadha sa'un min tamrin bisa'aini min hindatin, wa sa'un min tamrin bisa'aini min zabibin, wa sa'un min hindatin bisa'aini min samanin. Fa iza kana simfani min hadha mukhtalifaini fala ba'sa bisnaini minhu biwahidin aw aksara min zalika yadan biyadin, fa in dahala fi zalika al'ajalu fala yahillu. Wannan Imam Malik ya ce idan jinsin abin da ake aunawa, ake auna shi, yukal, ake auna shi, au yuzanu, ko ake gwada nauyi da shi, mimma yu'kalu, daga abin da ake ci, kaga abinci kenan, au yushrabu, ko abin da sha ake. Ma Malik ce fala fa ba na ikhtilafuhu, bambancin ya fito a fili. Yanzu jinsin gero daban, jinsin dawa daban. Wataƙila abin da ake yi da gero ba za a yi da dawa ba, kaga jinsin a ida ma ya ne ya bambanta. Amma gero da mai wafa, kusan in ba ɗan ƙauye ne mutum ba sosai, ba zai iya gane me bambancin gero da maiwa ba. To kaga wannan bambancin bai fito a fili ba. Amma abin da yake bambancin ya fito a fili raɗau shine fa bana ikhtilafuhu fala ba'asa, babu laifi. Me rashin laifin? An yi ukhaza min husnani bi wahidin amma yadan biyadin, a karɓi kwanan dawa biyu a ba da kwanan shinkafa ɗaya, amma hannu da hannu. Wannan ya halatta. An sai da shinkafa kwano ɗaya an da gero kwano biyu, amma hannu da hannu, wannan cinikin ya halatta. Wala ba'asa, kuma haka ma irin wannan cinikin ba laifi an yi ukhaza sa'un min tamrin bi sa'ain min hindatin, a karɓi kwano ɗaya na dabino a ba da alƙama kwano biyu. Ai jinsin ya bambanta, amma fa duk menene? Duk abinci ne. A wajen Balarabe dabino shi kaɗai ya isa me abinci, amma a wajen Bahaushe me? A ba abinci ba ne ba. Dabino ba abinci ba ne mu a wajen Bahaushe. Yawwa, amma dawa a wajen Bahaushe mece ce? Abinci ce. Saboda haka shi ko Bahaushe a gunsa dabino ba abinci ba ne. To shi a wajen Balarabe dabino abinci ne. Yasa aka rawaito wasu daga cikin sabon manzo Allah sun yi tarereniya akan dabino. Wannan ya ci, ya ci, ya tsotsa, ya tsotsa, ya ba wannan, ya ci ya tsotsa, wannan ya ba wannan, ya ci tsotsa, wannan ya ba wannan, ya ci. A ƙarshe kowa ya ƙara da ruwa ya haƙura. Su sun ɗauke shi a matsayin abinci. Amma kan zai baka dabino kwano guda za ka ce me? Abinci nake nema mala, amma ga shi ka bani abinci ka bani me? Dabino. Kamar da bambanci yake tsakanin nama da kifi. Nama da kifi akwai bambanci ko ba bambanci?
Tsakanin nama da kifi akwai bambanci ko ba bambanci? Idan na baka na ce ka so min nama, an ka so min kifi, ka so min nama? Ah, to shi kifi menene kenan? To ba laifi a samu bambanci na ciniki tsakanin kwanan a dabino da kwano biyu na alkama, wasa'un min tamrin bisa ainihin zabibi, ko kwano ɗaya na dabino a ba da kwano biyu na zabibi, wasa'un min hindatin bisa ainihin samanin, ko kwano biyu na alkama, ko kwano ɗaya na alkama a ba da kwano biyu na daskararren mai, kamar man kaɗe haka, ko kuma man shanu, kaga shi ma duk abu ne wanda ciccura shi ake, to babu laifi. Fa iza kana sinfani min haza mukhtalifaini, in jinsin abincin ya zamo jinsi daban-daban ne, kowanne daban yake da ɗan uwansa, Imam Malik ya ce fala ba su bisnaini minhu biwahidin aw akasara, ba laifi a ba da kwano ɗaya na wannan a karɓi kwano uku na wannan, aw aksara min zalika, amma sharadi ne yadan biyadin, a yi shi hannu da hannu, wato hannun kuturu da makaho in ji yara ko eh zami, amma hannun kuturu da makaho, wato ba ni in baka. To in ya kasance irin wannan cinikin ne a abinci, to ya halatta ka ban shinkafa kwano 5, ni ko in baka alkama kwano 20, amma ga buhuna ga naka, haka zami, ga ni na miƙa ka miƙo. An fahimta? Fa in dakhala fi zalika al'ajalu, idan jinkiri ya shiga, na baka yanzu bayan sallar magariba, ka zo bayan sallar isha'i gidana ka karɓi kwanan shinkafa 5, ni kuma yanzu ka ajjan kwanan masara 10, fala yahillu, wannan bai halatta ba, riba ce ta shiga ciki. An fahimta? Riba ta shiga ciki. Qala Malik, mas'ala ta biyar, Imam Malik ya ce wala tahillu sabratul hindati bi sabratil hindati, wala basa bi sabratil hindati bi sabratit tamri yadan bi yadin, wa zalika annahu la basa an yushtara al hindatu bit tamri juzafan. To ga wata mas'ala, Imam Malik ya ce wala tahillu, baya halatta a karɓi saburatul hindati. Ma ma'ana saburatu? Buhu, buhu, kamar a buhun alkama misali, bi saburatul hindati, da wani buhun na alkama, kamar ba a gane ba, wannan buhu ne na alkama, wannan ma buhu ne na alkama, baya halatta a yi musayan haka. Amma ta yaya? Me yasa? Sai ce ne me isa wala ba'sa bi sabratil hindati bi sabratil tamri, amma ba laifi ka ba da buhun alkama a baka buhun dabino, amma yadan biyadin, shi ma hannu da hannu. Wa zalika annahu la ba'sa an yusal hindatu bitamri jizafa, wannan ba laifi a siyi dabino da alkama zubo zubo zubo. To shi ne abin da ya bayyana maka wancan karatun na baya da aka ce ba zai a sai alkama buhu da alkama buhu ba, sai ka je kamar kanka ya me, to ya abin yake a haka? To ga karatun shine a ƙasa, shine juzafan. Wannan alkama ce ƙwara ƙwarar ta ba a niƙa ba, buhu guda. Wannan kuma alkama ce niƙaƙƙiya, buhu guda, gari niƙaƙƙiya buhu guda. Wanne fi yawa? Niƙaƙƙiyar ko? Niƙaƙƙiyar ta fi waccan yawa. To wannan baya halatta, in ji Imam Maliku. Ko kuma juzafan yana nufin wannan alkama ce ga ta a buhu, wannan kuma ga ta ba a auna ba a tare. Ka ce to ga wannan alkamar ta wata wannan da Allah ka bani wannan alkamar ta ka zubo, to baya halatta. Amma idan ga alkama ta a buhu guda, ga dabino na buhu guda ko buhu biyu, in ce na karɓi alkamar ka buhu ɗaya, ga dabino na buhu biyu ɗauki, ya ne? Ai ko a ida ma akwai me? Kai ka san buhun dabino ya fi buhun me? Sai ya fi na alkama nauyi da komai. Har daraja? Anya. Yan dabino ya kai 5,000 kwano? Wa aka yi suna kwanan nan? Na?
8,000 ko? A wane mutum? Alkama ce 2,000 yanzu? 3,000 ce alkama. To ta gida, to ta waje ce 2,000? Oh, to ta gida ta fi arha, ta fi tsada, ok, ta fi daraja, ta fi kyau. To Allah sa shinkafan ma ta zama ta gida ta fi ta wajen kyau, tunda ita ka fi ci. To kaga ba laifi yanzu kenan da baka buhu ɗaya na dabino in karɓi buhun alkama guda biyu. Domin buhun dabino zai sai me wataƙila buhu biyu na alkama, amma hannu da hannu. Ƙala Maliku, Imam Malik ya ce, wa kullu makhtalafa min at-ta'ami wal udmi fa bana ikhtilafuhu fala ba'sa an yushtara ba'dahu bi ba'din juzafan yadan bi yadin. Fa in lahu al-ajalu fala khayra fihi wa inna mashtira'u zalika juzafan kashtira'i ba'd zalika bizahbi wal warqi juzafan. Imam Malik ya ce ga wata mas'ala ta shida. Yace wa kullu makhtalafa min at-ta'ami wal udmi, duk wani nau'in kayan abinci da ya zamo ya bambanta, wannan shinkafa ce, wannan alkama ce, wannan dawa ce, wannan gero ne, kaga ya bambanta. Wal udmi ko na miya, wannan zaiti ne, wannan saman ne, wannan dasam ne, kowanne ya ne ya bambanta. To ba laifi irin wannan cinikin, amma fa ba na ikhtilafu, wanda bambancin sa ya fito karara. Imam Malik ce fala ba'asa, babu laifi an yi shara ba'dhu bi ba'dhin juzafan, a sai wani da wani amma zubo. Kawai ga alkama ta ga ta nan azube ban ƙirga ta ba, kai ma ka bani dawa ka ga ta nan zubo baka ƙirga ta ba, ya halatta, amma yadan biyadin. Fa in dakhalahu al-ajalu, in ajali ya shiga, fala khaira fihi, to babu alkhairi a cikin wannan. Wa inna mashtira'u zalika jizafan kai shira'i ba'd zalika bizabi wal warqi jizafan. Irin wannan cinikin yana halatta kamar a kuɗi. A da in ba manta ba, ita zinare da azurfa kamar wato kamar duwatsu ne, kamar duwatsu ne. Yanzu ne aka marka su, su ake mai da su kamar kwandaloli, sai suke zamantowa ga sunan kwandala kwandala. Amma da ai kamar dutse ne, ana amfani da su ta ɓangaren mai nauyi, nauyin ake aunawa. To ba laifi yanzu diddigar zinare da diddigar azurfa, kaga ba san me adadinta ba, ka siyi diddigar azurfan nan tuninta da ƴar ƙanƙanwa ta diddigar dinare, amma a yi yadan biyadin. Kamar yanzu ka ba da naira 160,000 ko da 70, 170,000, rafa ‘yan dubu 1,500, a baka ƙwaya guda ta dala 100. Ya halatta ko bai halatta ba? Shi ne tsantsan misali. 170,000 za ka miƙa sai a baka dala 100, wadda in na fushi zan haɗe ta. To ya halatta ka ba da kuma a baka wannan ɗin, amma fa hannu da hannu. In na baka na ce sai zuwa anjima, to riba ta shiga, baya halatta. Kawai ga kaya ga kuɗi kenan. Ai an fahimta. To shi ma ya halatta a yi cinikin zinare da azurfa juzafan, ma'ana ba a san adadin ba, kawai gashi nan azube, ni ma gashi nan me azube, ga dawa ta nan azube, ban san adadin kwananta ba, ka bani geran nan naka, ba san adadin kwanan nawa ne ba, ni ma ka bani. Ya halatta a yi me, ai wannan cinikin. Qala Malik, Imam Malik kuma cewa wato mas'ala ta bakwai, wa zalika annaka tashtari al-hindata bil warqi jizafan wa tamru bil zabi jizafan fa hadha halalun la ba'sa bihi. Imam Malik ya ce wannan mas'alar da na gaya muku, anna maganar a nan annaka kai ɗin nan bawan Allah, tashtari al-hindata, ka iya siyan alkama bil warqi da kuɗi azurfa, jizafan dusar azurfa ko ƙwarorin azurfa. Kamar yanzu kai ma ai kuɗin kake me kirgawa kake, sai ka ba da sai a baka katan ɗin taliya. Kirgawa kake sai a baka me shinkafa. Kirgawa kake sai a baka kayan abinci. To ba laifi irin wannan cinikayya. Za an fahimta? Ba laifi irin wannan cinikayyar. Wattamru bizabi, Ka ba da dinare a baka dabino. A malam, nuqdatu ma'in fa khairun min az-zahabi. Makwatuwar ruwa wallahi tafi zinare. Ba za ka gane haka sai ka rasa ruwa. Makwatuwar ruwa tafi girman dinare, tafi dinare daraja da martaba. Amma ba za ka gane ba sai sanda baka da ruwa. Sai sanda baka da ruwa. Saboda ya halatta ka ba da dinare a ɗauki ƙwarar dabino a baka. Ya halatta, amma a yi shi mai yadan biyadin. Fa haza halalun la ba'asa bihi. Ma Malika ce wannan cinikin halal ne, ya halatta. Kaga daga nan sai aka sami transferring na ciniki da cinikayya. Ga nasi abinci, kai ma bani, nasiya bani, amma in sallami zan maka sautu, je ka kasuwo min, to wannan sallami sunansa. Amma ba nasiya na baka kuɗi kuma baka da abin ba, wannan baya halatta. Wannan baya halatta. Na siyi shinkafar nan buhu 10, ga kuɗin, amma fa baka da ita, sai ka je kasuwa gobe kasuwa. Wannan haramun ne, baya halatta. Baya halatta. Yanzu in ka je gobe kasuwa sai ka tarar babu shinkafar, ya za ka yi? Na? Ai ba magana ka damun da kuɗi na. Ni shinkafa na siya. Shi yasa irin kayi na yi da mutum yake a kasuwa, kaga haramci ne. Kawai an ga ɗan kasuwa sai a shigo a tare ka, me kake da buƙata? Ai plus nake buƙata, muna da shi, muna da shi, akwai a store. Sai ya zaunar da kai har ya baka lemo ka sha da a cikin kuɗinka. Kawai sai ya je ya ɗauko a wajen wani ko ma ku yi ciniki da shi, ka gani eh muna da su kaza kaza, sai kun gama ciniki an ɗora wata ilma ka tafa ma kuɗin, zai je yana zuwa sai ya samu ya ninka kuɗinsa. Wai don rashin kunya da rashin ilimi sai kuma ya dawo maka sai ce wallahi ashe ragowar na sto ɗin ya ƙare. To ina ruwana?
Ballantana ma yanzu abin da ba shi daraja da za ka ga matasa ba
Eh, irin ba wata sana'a sai wannan.
sai kuma mutum ya zo don girman Allah,
Allah eh
don Allah, don
sai ya je sai ya tara kuɗin ya ninka. In ya tara kuɗin ya ninku, wai maimakon ya cire a aljihunsa ya cika ya sai maka, domin ake kun gama me? Kun gama ciniki da shi. Wayan aqidul bai'u bi kulli ma yadullu ala rida wal qabul. Ciniki yana kulluwa da zarar furtawa. Na siyar maka da wannan abun 1000, ya ce na saya, ba magana sai na baka kuɗin ko ban baka ba, yanzu magana kawai ta ka bani in baka aiki. Na siya, ciniki ya kullu. To yanzu da ya je sai ya tuwa sai ya ce wallahi yanzu nan jiya namun ya ƙare, yanzu wannan wanda ya kawo an ƙara naira dubu dubu akan kowanne, shi kuma dozin ɗaya yake da buƙata. Kaga yanzu 12,000 ta me? Ta haushe. In ya ƙiyas cika 1,000 ɗin ya siyo, wannan shine tsantsar haramci da mutum yake ci a cikin kasuwarsa. Domin wato al'addamanu bil haraji. Duk da ya yadda da riba, to sai ya yadda da me? Da asara. Yanzu da zuwa ya samu a maimakon dubu ɗai ɗai da ake sai da abin ya dawo 700 700, kuma shi ɗin ne zai dawo maka? To shi ne tsantsar haramcin. Ai ba sautu kai masa ba, ciniki ko kai. Amma idan sautu ne, je ka nemo min abu kaza, ga kuɗi na, abin da duk ya kama a siyo min, to ai shikenan. Yanzu na je na samu naira goma goma ne da yanzu ya koma sha biyu biyu, saboda haka maimakon a so maka guda 10 an so guda takwas. Ga kayanka, sallame ni ladan nema da na je maka. Haka suke yi? To kaga ba haka ba. To haka da zarar an kulla cinikin, to ciniki ya kullu, yanzu kaya zaka bayar. Don Allah an fahimta? Yasa in dai abu ya canja tsakanin zinare da azurfa, ya halatta a iya sayarwa hannu da hannu. Shi kuma ciniki da zaka yi da mutum ya zo wajen kayi na yi, ina son abu kaza, ce muna da shi a sito, ya tabbatar maka kenan. Sai ka zaunar da shi kuma a yi ciniki, sai an gama ya ba da kuɗi ko bai ba da bara in je in ɗauko maka. Yana zuwa sai tarar babu a sito, to yanzu ya zama lazumin sa ya shiga kasuwa ya nemo maka, ko mun tsadar wannan abin. No mata ka biya shi ko baka biya shi ba, ba shi aka kulla cinikin ko hannu kuɗi hannu aka yi wannan cinikin, ba magana ya ce maka wai yanzu babu shi, babu ka siyar mu.
Malam, kamar irin wannan su masu irin wannan Idan suka shiga da mutum kanti kamar
Kayansu ne.
Kamar kayan su za su ce ga baƙi na idan an gama.
In an gama ciniki an ɗora musu ribar su, saboda haka in ka tafi su kuma za a zo a yi ne a sallame su. Me matsayin wannan?
Shi ne da kake.
A yan kasuwa za a tambaya, su za a tambaya ji menene matsayin wannan, yana cikin riba ne da aka yi ciniki ko a'a ladan kawowa ne kuma aka cira a jikin wanda ya zo da shi din? Me kuɗin kayan nan? A gaya masa. Shi yasa za ga ƙasashen Larabawa kawai komai a rubuce yake, ba daɗi ba rage, kawai in ka siya ka siya haka. Shi ko Bahaushe ma ya fi so a yi wawuyar kasuwa ko kawai ka zo ka taya a taya a taya a taya har a siyan maka. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa man sabbara subrata ta'amin wa qad alima kailaha thumma ba'aha jizaban wa katama 'ala al-mushtari kailaha fa inna zalika la yaslu, fa in ahabba al-mushtari an yuradda zalika at-ta'ama 'ala al-ba'i'i raddahu bima katamahu kailahu aw bima katama kailahu wa garrahu, wa kadhalika kullu ma alima al-ba'i'u kailahu wa adadahu min at-ta'ami wa ghayrihi thumma ba'ahu jizafan wa lam ya'lam al-mushtari dhalika, fa inna al-mushtari in ahabba an yarudda dhalika 'ala al-ba'i'i raddahu, wa lam yazal ahli al-ilmi yanhauna an dhalika. Mas'ala ta takwas. Imam Malik ya ce wa man sabbara suburata ta'amin, wanda ya killace ya ɗinke buhu na abinci, an bayyanta, wa qad alima kailaha, ya san adadin kwano nawa ne a cikin ne wannan buhun. Ai galibi duk wanda ya auna buhu ya san me kwano nawa ne ya auna masa, sannan ya mayar ya ɗinke, ya sani. Summa ba'aha jizafan, sai kuma da ya zo za a sayar sai ce wallahi gashi nan ban san ko kwano nawa bace. Alhali da ya auna ya san kwano nawa ya auna, 40 ko 50, amma in ya zo zai siyar sai ce wallahi ban san adadin kwano nawa bace ba, ni dai gashi nan a buhun na dura kawai. To sai dai kuma yanzu Allah ya sa ma an san buhunhunan, akwai mai cin kwano 40, akwai mai cin 50 ma ko, to duk an sani. Saboda haka in mai 40 ne ya siyar a matsayin buhu bai san adadin kwano nawa ba ne ba, ya yaudari wanda ya mai ya siyar masa. Kwan mai gaya masa ga buhun dawa ta nan kwano 40 40 ci. Da Allah an fahimta? Ya ayyana masa kwano 40 40 ce, sai ya ayyana masa. To idan mai siyarwa ya siyarwa da mai siye hatsi a matsayin zubo ne, ma'ana ba a san adadin nauyinsa ba, a san adadin kwanan da yake cikinsa ba, ya sayar da shi a zubo, wakata ma alal mishari kailaha fa inna zalika la yasluhu, wannan cinikin batacce ne. Ka gane ai ko? Ko da fa shi ya yarda ya siya a hakan, to ka tabbata wannan bataccen ciniki ne, haramun kaci a wannan halal din da kake ganin ka nema. Da Allah ya ce wa halallahu al-bai'a me, sai ya gwama ya ce wa haramar me, to wannan haramun ce kake ci. Amma ka ayyana masa kwano 40 40 ne, idan ya auna ya je ya ga bai kai 40 ba, yana da dama ya yi ne ya dawo ka cika masa kwanansa. Amma kawai ka siyan masa ga ta nan, sai kuma a duba sai a ga bai kai kwano 40 ba, 37 ne, 38, ban sani ba ko buhun yana cika. Shi yasa zai wahala ka je wajen ɗan Dawanau ka ce ya auna maka hatsi kwano 40 a gabanka ya ɗinke ma buhun, sai dai ka siye shi a buhu a haka kawai kwano 40 ce. Ya yi shiru.
Ai dai kawai na sani ba su haka a wannan nan ba.
Na ce zai wahala, ni ban ce ba a yi ba. Buhu 100 ne gashi nan ina so zan sai buhu 10, amma yanzu nake so a auna min in ga kwano 40 40 din.
Ana yi.
Na ce zai wahala. Ai ba na ce ba a yi ba, amma zai wahala. Mu dai duk wanda muke siya yana cika kwano 40, amma a kwano ne muke siyan sa? A 40 muke siya, amma duk wanda muka auna baya kaiwa kwano 40. Na ce duk wanda mu muke siya, ai muna da tajriba ne akai, muna da tajriba ne a kansa. In dai buhu ne za a siya, to za a zuba, amma wallahi baya kai mana kwano 40 din. Muna samun sa da 7 da 8, ba mu taba ganin buhun da muka siya mai kwano 40 kuma mun same shi a kwano 40 din ba. Kuma da normal kwano muke awon, ba da na bogaji ba.
Shi ko in zai siya a ƙauye da bogaje ke siyowa. Ko ba haka ba ne ba? Haka abin yake. To idan ya siyar maka a matsayin kwano 40, don shi za a buga kuɗinsa, duk kwano ɗaya ana sayar da shi ₦1,000. In ka siya kwano 40 zai baka nawa? 40,000. To in gaba ɗaya za ka siya yanzu ta koma 37. Haka za a, saboda gaba ɗaya za ka siya. Mai siyarwa kwano ɗai ɗai shi zai siya dubu ɗai ɗai. Kai kuma da ka siya gaba ɗaya wataƙila ka siya ɗari tara tara ko ɗari tara da hamsin hamsin. Ai haka ne ko? Shi ma saboda ya siya 1,000 dan awo da kuɗin leda da kuɗin wahala sai ya ci naira hamsin hamsin a duk kwano. To kai yanzu in ka je ɗin ka siya a 40,000 ba ɗaya, shi kuma ya siya a 40,000 ba ɗaya. To in ya zo kai sai ka samu kwano 38. Shi ko tun da awo zai yi ɗaiɗaiwa ɗaiɗaiwa zai auna, saboda haka dole zai samu kwano 40 ɗinsa, ko ba kuma ya fita a dubu ɗayansa ya samu wannan ribar. Amma ka je gobe in za ka siya ka tambaye su, eh yanzu za ka sai buhun nan, ba wannan nake so ba, a wannan za a zazzage a auna mun kwano 40 ɗina. In kuka yi yau da kuka yi gobe, gobe ba zai siya da kai ba, ba zai yadda ku yi mu'amalar ba, shi zai kwana a ciki. Imam Malik ce to irin wannan cinikin baya halatta. Ka siyi hatsi a wajen mutum wanda ya ce ma bai san adadinsa ba, alhali kuma ya sani, to wannan la yasluhu, wannan cinikin bai inganta ba, haramun ne.
Su mai masu
Fa in ahabba al-mushtari, dan haka wanda ya siyi wannan abin, ko da man kuli ne ko manja ko shi ma ana yi, to ko da wannan ne, an ya rudda zalika ta'ami alal ba'i raddahu bima katamahu alayhi, yana da iko yanzu ya dawo masa da buhunsa ya ce wannan buhun ban siye shi ba, a kwano 40 na siya, yanzu kuma 38 na gani a ciki. So da ka ya dawo maka da shi ko da ya farke buhun, kuma dolen ka yanzu kai ka karɓa. Idan fa da an san ka'ida ta musulunci, saboda abin da ya ɓoye maka na awa wa garrahu, ya yaudare ka, domin yaudarar ka yi. Kamata ya gaya maka wannan abin gaskiya ana cewa kwano 40 ne, amma kwano 37 ne ko kwano 38 ne. Kai wallahi har ƴan gwamnatin nan da ake siyarwa, ita ce ake ganin ƴan gwamnati ko? To ita sai kaga an kwakushi fiye da rabin kwano a duk buhu ɗaya. A duk buhu ka je inda suke kawa, in aka kata daga Nijar, kafin a ɗauke ta daga inda za a kawo ta, za a ga buhun ne tsartsar, amma daga inda aka ɗauke ta zuwa inda za a zo a kasa a siyar, a nan za su coka cokalinsu tsarrrr, za a zara sai gigigigi a mayar a girgije, ba wanda ya gami akai, amma Allah ya sani. Wailul lil mutaffifina tana nan tana bunka. Wailul lil mutaffifin, Allah ya ce kadarkon wuta mai zurfi ya tabbata ga ma'aunata. Wataƙila su abin da suke siya, siyarwar da suke yi, suna yi ne bisa nauyi, kilo ne. Ita shinkafa ai kilo kaza ce, 50 kilo ce ko 50 kg. To in ka zo ka auna ta ga ta koma 47 ko 48, Allah kalli za ka samu ta kai 49 din a wajen wanda ka siya, in dai ba daga inda aka kawo ta ba ne. Haka take, Allah gafarta mala. Saboda sai an yadda, sai an je an mutum ya yadda ya ci wuta, dole shi sai ya ci wuta, ba zai iya kare kansa daga fadawa cikin wannan bala'in ba. To Allah ya ce na tanadi kadarkon wuta ga ma'aunata. Su fa na da da ake magana, kawai in yi awon hannunsa zai turmutsa a ciki, dan hannun zai turmutsa a cikin kwanan, maimakon ya riƙe gefen kwanan sai ya turmutsa hannunsa, sai ya dan zirr ya zube. Wannan ne Allah ya ce na yi fushi ko sai na kona ku da zafaffiyar wutatawa. To na yanzu fa cakawa yake, sai ya ɗebi rabin kwano sai ya girgije buhun, ba ka taɓa ganewa an ɗiba ba. To kana da dama ka dawo masa ka ce wannan abin da yi baka yarda da shi ba. Wa kazalika kullu ma alima al-ba'i'u kailuhu wa adaduhu min at-ta'ami wa ghairihi. Hakanan duk wani abu na abinci da mai siyarwa ya san adadin kwano nawa ne, ya san adadin nauyinsa kamar keji da ake yi, sun ba a wuji zafan, sannan shi da zai siyar sai da shi juzafi zubo, bai san ko kwano nawa ba ne, bai san adadi kaza ba ne, bayan ƙarya yake ya sani. Walam ya alamil mushtari zalika, mai siya bai san haka ba. Fa innal mushtariya in ahabba an yarudda zalika alal bai'i raddahu.
Kai mai siya, in ka ga dama ka mayarwa da wannan macucin mutumin kayanka, ka mayar masa da kayansa ya baka kuɗinka. Walam yazal ahlul ilmi yanhauna an zalika. Imam Malik ce haka na ga ƴaƴan sahabban manzon Allah suna hani. In mutum ya aikata to a gaya masa ya mayar a bashi kuɗinsa, wannan cinikin ya tashi. Da Allah an fahimta? Qala Maliku, mas'ala ta tara: wala khaira fil khubzi qursin bi qursaini wala azimin bi sagirin idza kana ba'du zalika akbar min ba'd. Fa amma idza kana yutaharra an yakuna mislan bi mislin fala ba'sa bihi wa in lam yuzan. Mas'ala ta tara, Imam Malik ya ce babu amfani, babu alkhairi a cikin cinikin gurasa, gurasa hubzin ƙursin bi ƙursaini, a ba da busasshiyar gurasa ɗaya a ba da busasshiyar gurasa guda biyu. An fahimta? Na baka gurasa mai sukari, ka bani gurasa mai gishiri guda biyu, wannan baya halatta. Wala azimin bisa gire, ko a ba da ƙaton burodi sai a karɓi mai ƙanana ƙananun buredi guda biyu. Wannan ƙato ne, wannan kuwa ba da ƙarami, a ce to wannan ƙaramin zai kai guda biyun nan. Imam Malik ce la khaira fi haza, baya halatta wannan. Idza kana ba'du zalika akbar min ba'd, ko da fa ɗayan ya fi ɗaya girma. A yana yin biredi a haka ko ba yi, da ɗan 500 da ɗan 1000. Fa amma fa idza kana yutaharra an yakuna mithlan bi mithlin fala ba'sa bihi wa in lam yuzan. In dai ya tabbata cewa wannan ƙaramin biredin ya kai daidai da nauyin wannan babban biredin, tashi ɗau shi kenan. Kamar Imam Malik ce ko ba a auna ba to fala ba'asa, eh, babu laifi a irin wannan, babu laifi. Amma dai yanzu zan zo in ka maka biredi da aka sa masa kantu, aka sa masa kwakwa, aka sa masa zuma ne, aka sa masa aka gyara irin wannan biredin, in ce maka ga guda ɗaya, kai kuma ba ni gidan biredin nan naka guda huɗu a madadin wannan, domin kuɗin wannan 3000 ne, wannan ku 500 ne, ba ni guda huɗu yanzu ma karɓi wannan, duk da haka na biyo ka cikin 1000 dan na 3000 ne, baya halatta. Kawai biredi ne sunan wannan, wannan sunansa ne biredi, kamar yadda wannan shinkafa ce yar gwamnati, wannan shinkafa ce yar kura, duk sunansu shinkafa. In ka ga dama ka ƙawata yar kura ta koma yar gwamnati, in ka ga dama ka ƙawata yar gwamnati ta koma me yar kura, duk jinsi ɗaya ne. Sai fa an kula. Qala Maliku, Imam Malik ya ce mas'ala ta 10: la yasluhu muddu zabdin wa muddu labnin bi muddai zabdin, wa huwa mithlu allazi wasafna min at-tamr allazi yuba'u sa'aini min kabisin wa sa'an min khashabin bi thalathati aswa'in min ajwatin, hina qala li sahibihi inna sa'aini min kabisin bi thalathati aswa'in min al-ajwati la yasluhu, ففعل ذلك ليجيز بيعه، وإنما جعل صاحب اللبن اللبن مع زبده ليأخذ فضل زبده على زبد صاحبه حين أدخل معه اللبن. A wannan Imam Malik ya ce la yasluhu, matsala ta 10, la yasluhu mudda zubdin wa mudda labanin bi muddai zubdin, baya halatta ka ba da nono fiyo ƙwarya guda, an fahimta, a baka wato yogurt ƙwarya biyu, ko kuma ka ba da yogurt jarka ɗaya a baka ƙwaryan nono guda biyu, baya halatta, baya halatta. Da yogurt wannan suna'i ne gairu tabi'i, wannan kuma nono ne tabi'i ne gairu suna'i, to babu bambanci a wannan mu'amala. In na baka da yogurt jarka ɗaya, ba ni nono jarka kindirmo jarka guda ɗaya, ba wani bambanci. Ni na kindirmo ne, naka yogurt ne, ga jarka biyu ta nono, ka bani yogurt jarka ɗaya, wannan baya halatta. Kamar yadda ma Imam Malik ce baya halatta ka ba da koma bayan dabino kwano ɗaya a baka ajiwa kwano biyu,
Duk ɗaya ne da ya yi tsami wannan da wannan bai.
Da wanda ya tsami da wanda bai tsami ba duk ɗaya ne. Wani mai tsamin yake so. Dabi wallahi nono nake so amma mai tsami, ko ba haka? Wani bai ce ai ba na son mai tsamin nan. To shikenan ka sai da mara tsamin dan ka sai mai tsami. Amma ba ka karɓi kwano ƙwarya biyu ta nono mai tsami a baka ƙwarya ɗaya ta nono mara tsami, wannan riba ce tsantsa, yadan bi yadin. Su ba wajen su abinci ne fa. Manzo Allah yana shan hannunan akuya kuma a matsayin abinci. Nonon akuya yake tatsa ya sha a matsayin abinci.
Allah ya wata malam, kamar kuma masu ba da kamar misali dawa juya ta zuwa shinkafa.
Na'am. Na'am.
To nan kuma
Kama karawa ka zo karatun ba. Ai ya halatta ka ba da shinkafa kwano ɗaya a baka dawa kwano uku, amma da sharaɗi. Me sharaɗin? Hannu da hannu. Ka je kanti da dawar ka kwano uku a baka rabin kwano na shinkafa, amma gata gata. Shine ya halatta wannan. Makara kai. Yace ƙara lissafi, mutum ya ce da abokinsa inna sa'aini min kabisin, sa'a biyu ta wannan dabinan kuma baya bisa lasata asuyin minal ajwati, ai yayi daidai da kuɗin ajuwa kwano uku. Imam Malik ya ce la yasluhu, wannan baya halatta, baya inganta. Fafa ala zalika, mutum in yayi wannan li yujiza bai'ahu wa inna ma ja'ala sahibul labani labana ma'a zubdi li ya'khudha fadala zubdihi ala zubdi sahibihi hina adkhala ma'ahu laban. Kawai yayi haka ne dan ya karɓi majoratin yawan nono a matsayin takaitaccen yogurt ɗin nan. Shi yasa sai aka yi wannan musaya. Shi yasa kawai nono ka bayar, yogurt aka baka, duk nono sunansu. Qala Maliku, masala ta 11: والدقيق بالهندة مثلا بمثل لا بأس به، وذلك لأنه أخلص الدقيق فباعه بالهندة مثلا بمثل، ولو جعل نصف المد من دقيق ونصفه من هندة فباع ذلك بمد من هندة كان ذلك مثل الذي وصفناه لا يسله، لأنه إنما أراد أن يأخذ فضل هندته الجيدة حتى جعل معها الدقيق، فهذا لا يسله. Matsala ta 11, mutum Imam Malik ya ce wadda bil hindati, gari a alkama ko garin tuwo ko garin shinkafa ko garin masara ko garin gero ko garin fulawa, ai duk gari sunansa. To ya halatta ka iya yin mu'amala da shi, amma masalan bi misalin na baka rabin kwano na masara, wato rabin kwano na masara garin ta surfaffiya. To in za ka bani garin masara wadda ba a surfe ba, daidai wa daida za ka bani. Kada dantawa mai surfaffiya ce ka bani taka mara surfa rabin kwano da mudu biyu ko da gwangwani biyu, ka ƙara mun wani abu saboda tawa surfaffiya ce taka ba surfaffiya ba ce, to baya halatta. In dai garin masara ne da garin masara, to babu tafaduli a cikinsa. Kaji shari'a sai ta kutsa ko ina don ka ai wayo. Baya halatta. Imam Malik ya ce la ba'asa bihi, irin wannan ba laifi ai wannan mu'amala. Ka ban garin masara surfaffiya in baka garin masara wadda take mai wadda ba a surfa ba, ka ban garin dawa in baka garin dawa, wannan ba mamaki. Wa zalika, Imam Malik ya ce li'annahu akhlasa daqiqa, mutum ne ya niƙa wannan garin, fa ba'ahu bil hindati maslan bi mislin, sai da shi kuma da alkama irin ta dai alkama. Walau ja'ala nisfal muddi min daqiqin wa nisfahu min hindatin fa ba'a zalika bi muddin min hindatin kana zalika mislu ma allazi wasafnahu la yasluhu. Misali yanzu da zai ce ga ja'ala nisfal muddi min daqiqin, ga rabin kwano na garin alkama, an fahimta, wa nisfuhu min hindatin, ga kuma tsabar alkamar rabin kwano ita ma, in aka da ya zama kwano nawa? Kwano ɗaya ko? Fa ba'a zalika bi muddin min hindatin, sai ce amma yanzu gashi na baka rabin kwano na niƙaƙƙiyar dawa da rabin kwano na ƙwayar dawa, Ka haɗa yanzu ka bani dawa kwano guda, da rabin kwanon dawa da ƙaƙƙiya, da rabin kwano na dawa wadda ba niƙa ba, kwano nawa kenan? Kwano ɗaya. To yanzu na haɗe maka su, ni ka bani kwano guda na alkama. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya aka shiru? Kan aiwa shari'a wayo ne. Rabin kwano ne na alkama gashi a niƙe, da rabin kwano na alkama wadda ba a niƙa ba. In an haɗa rabin kwano da rabi ya zama kwano nawa? To gashi na haɗa maka, ni ba na alkama kwano guda tsaba wadda ba a niƙa ba. Imam Malik ce ya halatta ko bai halatta ba? Ya kuka shiru ne? Imam Malik ce kana zalika misal ladhi wasabnahu la yasluhu. Wannan Imam Malik ce wayo ne, bai halatta ba. Me yasa bai halatta ba?
Wancan garin
Da gari ne da ƙwaya.
Eh?
Wannan da gari ne da
Eh, to me yasa bai halatta ba? Amma ai duk dawa ce, da alkama ce. Me yasa bai halatta ba?
Garin ya fi tsabar yawa.
Li'annahu innama arada an ya'khudha fadl al-khindati al-jayyidati hatta ja'ala ma had daqiqa fa hadha la yasluhu. Wayo ne, ya karɓi alkama ka mai kyau, mai kyau a matsayin kwano ɗaya, sai ya haɗa maka da garin alkama da alkamar da take bata wato ƙwaya, sai ya haɗa maka, sai ka baka alkama kwano ɗaya. Don haka yanzu shi ya fifita da me? Ya fifita da me? Yawan gari da in an nika alkama ba za ta yi ba, ba za ta ba da wannan abun ba, ita wannan kwano ɗaya. Da za a nika wannan kwano ɗayan ko rabin kwanansa a haɗa da wannan rabin kwanon niƙaƙƙe, in ka nika taka za ta kai gwarin alkaman nan? Nasa da ya haɗa rabin kwano niƙaƙƙe da tsaba rabin kwano, in aka nika rabin kwanon aka haɗa a cikin wannan niƙaƙƙen nasa, ya haura kwano ko bai haura ba? Zai haura, zai haura kwano. Kai yanzu idan ka zo ka nika da alkamar, idan aka nika ta tana kaiwa kwano? Ai dole za ta koma baya. To shi ya samu ɗori akan naka, saboda ka alkamarsa mai kyau kwano ɗaya ita ya bayar, sai aka ba shi alkama mai kyau da wanda ba ta da kyau aka gwama a matsayin kwano ɗaya da wani abu. Wannan ƙarin shari'a ta cire. Da Allah an fahimta? Ba ta inda za ka yi shari'a wayo. Saboda haka in kana so ba shi rabin kwanon alkamar, shi ma ya baka tasa rabin kwanon. Niƙa rabin kwanon ka ta alkama sai ka bashi, sai ku yi musaya. Shi ya baka nasa, kai ka bashi naka. Kai wannan alkamarsa ta waje ce, kai kuma taka ta me? Ta gida ce. An yi balance kenan in zai yi. In ko ba haka ba to riba ta shiga ciki. Ka sai da dawa ne da dawa, amma wannan dawa ta fi wannan dawar yawa, wanda kuma babu falala, babu fifiko tsakanin siyan alkama da alkama, jinsi ɗaya ne. Don Allah ya an fahimta? To baya halatta. Shi yasa ana sai da abinci da abinci a musulunci ya halatta. Halak ne a sai da abinci da abinci, amma in jinsi iri ɗaya ne to ba a bambantawa, dole sai sun zamanto daidai wa daida. Sannan sharaɗi na biyu kuma a yi shi mai hannu da hannu, shine sharaɗin sai da abinci. Amma idan abincin naka daban da nawa, ya halatta mu sayar da abincin mu yadda muka ga dama. Ga buhun gero, ka bani buhun dawa biyu da rabi, ka ɗauki buhun geron nan, ya halatta, amma da sharaɗin a yi shi mai hannu da hannu, ba a ɗaukan lokaci. Wannan shine sharaɗin, shine sharaɗin. An fahimta? Ya halatta a sai da abin da ake yin miya da shi, ko tumatiri ɗan gona da tumatiri ɗan gida da ɗan eka, ya halatta. Ga kwando guda na tumatir ɗan eka, ka bani kwando guda ɗan gida, ya halatta, karɓi in baka yadan biyadin. Amma bana baka ɗan eka kwando biyu ka bani na gida kwando ɗaya ba, har ko da hannu da hannu ne, wannan riba ce, babu tafaduli a cikinsu, sai dai a yi shi mai hannu da hannu. Ga mangwaro na ɗan gona, ga naka ɗan ƙauye, ko nawa ƙula-ƙula kwando guda, naka guyin-guyin kwando biyu, ka bani kwando biyun nan in baka kwando ɗayan nan, baya halatta ko da an yi hannu da hannu. Sai dai me? Ka sai da naka mangwaron ka zo ka sai me nawa, ko na sai da nawa na zo na si me naka, saboda jinsi ne iri ɗaya.
Dai inganci.
Eh, wannan ai dama kai kake da buƙatar sa, shi yasa ka sai wanda kake so, amma ba musaya ba. An fahimta?
Baya halatta a musayin dabino da dabino sai hannu da hannu, kuma kada a samu bambanci a tsakaninsu inda sunansa dabino. Dan Allah an fahimta? Duk gaba ɗaya abin da Imam Malik yake so ya nuna mana kenan a cikin wayannan babobin, domin yana da haɗari harkar sai da abinci. Abinda baka zato sai ga Allah ya kai ka wuta a kansa, musamman masu awo. Wani a sikelin za a yi sai a cika dusa. Yanzu gashi an ce duk 'yan Cana sun gudu daga harkar dawanau da ake yi ta riɗi, saboda duk an cusa musu datti, an cusa musu datti a cikin buhunhuna. In sun je sun awo a nan yayi daidai sikeli a nan, to ashe diddiga ce.